Kuma wata hikima ta Allah Maɗaukakin Sarki, in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka zo kwanciya, ka kwanta hannunka na dama, tumbinka yana hannun hagu ne sosai kuwa. Idan ka kwanta hannun dama, to ka ba shi ƙofa da zai iya abubuwa da ya kamata su fita in suka gama digestion, ka gane ai? To ka ba shi dama irin za su iya gangarowa su fita. Amma ka kwanta hannun hagu, to za su zauna fa a hakan ne. Shi yasa wani lokaci in kai bacci ka tashi da safe ka ci abinci, sai ka ji abincin bai narke ba yadda ya kamata, ko kuma in ka zo yin brush ka tura kaɗan, sai ka ga kana kamar za ka yi amai, saboda ba digestion a cikinka. So position ɗin da aka ce maka kai na bacci, in na lissafa ma hikimomin Annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki, to sai ka yi mamaki. So in ka duba za ka ga gashi ɓangaren da tumbi yake, so kuma ɓangaren fitar da abubuwansa ta nan yake. To in ka kwanta ta nan, Kaga ka danne, babu.
An danne. Sai ka ji mutum ya ce to matsalar bayan gida, ashe shi ne bai bar abin da ya lalace ya je ya taru a inda
To matsalan bayan gida ma duk ana samun constipation yanzu misali. Daga in abincinka bai samu narkewa da kyau ba, daga nan dole a samu matsalan bayan gida.